Ramadan zai baka Ramadana ya ɗauki wata na tara. Wannan wata wata ne da ya zama wajibi akan kowa ya tsaya ya dage, ya mai da hankali a cikin yin ibada mai yawa a cikinsa. Lalle watan Ramadana wata ne na alfarma da falala. Wanda ka gan shi Allah ya kai shi watan Ramadana, to alherin da zai samu a ciki ba kaɗan ba ne ba. Shi yasa Sayyidina Ali karramallahu wajahu yake cewa law arada Allahu an yu'azziba ummata Muhammadin ma adahum Ramadana. Da Allah ya yi niyya ya azabtar da al'ummar manzon Allah, ba zai ba su watan Ramadana ba. Saboda Allah yana son al'ummar da rahama, shi yasa ya ba mu watan Ramadana, ya kuma ba mu damar mi aiki da ibada a cikin watan Ramadana. Watan Ramadana wata ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa dukkanin wani ɗan adam idan yayi aiki, to Allah yana ba shi lada na gwargwadon aikin da ya daga 1 zuwa 10, amma banda Ramadana. Shi Ramadana saboda girmansa da matsayinsa, Allah Maɗaukakin sarki cewa ya as-sawmu li wa ana ajzi'u bihi, ya ce azumi nawa ne, ni kuma ni nake ba da ladansa. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce wato iya kawai Allah ya ce ibadun da kuke yi naku ne, in kun yi zan ba ku lada iri kaza da iri kaza, da kuma ibadar da Allah da kansa ya ce in kun yi ita kuma tawa ce, to kai ka san akwai bambanci tsakani. Ice idan kai kyakkyawa zan baka ɗaya in ninka maka zuwa 10 har zuwa 700. Amma azumi Allah Maɗaukakin sarki bai faɗi ladansa ba. Shi ba a faɗi ladansa ba, kawai ya ce nawa ne, ni zan biya ka. Kai ka san da bambancin faɗa ma adadi da ba adadi. Zan baka naira kaza, kawai je kai kai aiki zan biya ka. To kai ka san ana nufin zan baka abin da har sai ka gamsu da shi. To shi sa malamai suka ce ibada guda uku suna cikin abubuwan da ɗan adam bai san yawan ladan da Allah zai bashi ba sai Allah, saboda girmansu. Amma duk ibada tana farawa daga ɗaya ne ila asharati amsalin, alinka ma ita sau 10, ila 700 har zuwa 700. Amma ya ce kaga azumi Allah bai faɗi ladansa ba, cewa i kawai ibadar azumi ta wace. Shi yasa manzo Allah ya ce as-sawmu amanatun, azumi amana ce tsakanin Allah da Ubangiji. Saboda duk aikin da ɗan adam yake ana iya ganin sa. Idan sallah kake za a ganka, in zakka kai za a ganka, in haji za ka yi za a ganka. Amma azumi sai zama amana ce tsakanin bawa da Ubangiji. Shine ibadar da za ka yi ba wanda ya san me kake ciki. Kuma ita ce ibadar da za ka fito ka ce ina azumi, amma ka koma ɗaki ka ɗau ruwa da moɗa ka sha ruwanka ka ƙoshi, ba wanda ya sani, ba wanda zai gane, ba wanda ya san me kai. Amma tunda amana ka ɗauka tsakanin kai da Allah, to ka samu damar da za ka iya ci ka sha ba a gani ba, ba a sani ba. Amma tunda amana ce, sai mutum ya riƙe kuma ya ƙi. Shi yasa manzo Allah ya ce as-sawmu amanatun bainal abdi wa rabbih. Azumi amana ce tsakanin bawa da ubangijinsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce azumi ba wanda ya san ladansa sai Allah, dan ya ce nawa ne, ni nake ba da ladansa. Sannan abu na biyu wanda ba wanda ya san ladansa banda Allah shine haƙuri. Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Allah ya ce lalle muna cika ladan masu haƙuri. Duk mutumin da ya haƙuri, inji Allah ya ce kawai zan bashi ladan da ba zai kirgu ba.
Kawai ba lissafi a kansa, ba lissafi. Sannan na uku shine yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama salati, shi ma girmansa ba wanda ya sani. Domin cewa in kai mun ɗaya zan ma goma, zan ma goma da ɗayan da kawo manzo Allah. Wannan ɗayan da kai da goman da Allah zai ba wani ma'auni da zai iya auna ma ladan salatin da Allah zai maka, babu shi. To kuma azumi duk ya tattare waɗannan abubuwan. A cikin azumi akwai haƙuri, a cikin azumi akwai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Azumi yana tabbata da dalili guda huɗu, guda shida, abubuwa shida su suke tabbatar da azumi da kuma wajibabban abin da ake buƙata ga duk mai azumi ya tabbatar da shi. Na farko, azumi baya tabbata sai da ganin jinjirin wata na Ramadan. Sai wata ya kama sannan ake yin wannan ibadar ta azumi. Ya ishe ka ka gane darajarsa, inji Sayyidina Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi. Yace idan mutum jinjirin watan Ramadana ya fito, ya daga kai ya kalli watan, ya ga watan, ya ɗau ‘yan yatsunsa biyu haka ya yi Fatiha ya tofa ƙafa bakwai, ya shafa a idansa, to Allah zai tsare masa idansa daga wannan Ramadanan zuwa wani Ramadana. Amin. So da haka duk mutumin da, amin, watan Ramadana ya kama, to kai ƙoƙarin ganinsa, ka samu waɗannan ‘yan yatsun naka guda biyu ka tofa Fatiha bakwai a kansu ka shafa idanka, to Allah zai baka kariya a shekara gaba ɗaya. Na? Ranar farko. Idan bai ganu ba ranar farko, sai a yi rana ta biyu. Daga dai lokacin da aka gan shi ya bayyana shi kenan. Dalili, akwai wanda ba za su gan shi ranar farko ba, kila saboda kankanta ko daga fitowarsa da komawarsa. Amma washe gari yana fitowa, to maza maza ka ɗora hannunka ka karanta ka sa idanka, Allah zai baka garkuwa da kariya a cikin ido. Wannan Ramadana kenan. Ba a samun wannan alkhairin sai a cikin watan Ramadana, sai watan Ramadana ya shigo. Sannan na biyu, ana yin Ramadana daga wajibabbunsa akwai kamewa ko gaburan ci da sha, al-imsaku anil akli wa shurbi. Ci duk abin da zai shiga bakinka da sani, to yana janyo kafara, ramuwa da kafara. Amma wanda zai shiga ba tare da sani ba baya ciki. Misali, mutum ya taho, ƙuda ya faɗa masa ya haɗe kayansa, wannan baya kare me? Baya kare azumi. Ka taho ka faɗa cikin ƙura, kaga ƙurar ta taho da yawa har mutum ma ya haɗe ta, ya yi tofi kuma ya ji ya fito da ita, shi ma wannan baya karya ne, baya karya azumi. Amma ka ɗauka da bakinka ka sa hannu ka ci kana sane, to 61 ce. Amma idan kuskure, mantuwa ne, kamar yadda bisa al'ada ne, tun ya ɗauki ruwa ya kwankwaɗe ya gama sha ko ya ci rabi, sai me? Sai ya tuna. To shi wannan za ka kama bakinka a lokacin, sannan kuma sai kai ramuwar azumi amma guda ɗaya. An gane? Wasu za su cewa akwai hadisin manzo Allah da yake cewa ko wato idan mutum ya haka, Allah ne ya ci da shi ya shayar da shi. Eh, ya ci da kai na daidai wannan lokaci, amma da kana tuna kuma ka ci gaba da yi, to ka karya azumin ka. Mutum ya karya azuminsa. Saboda haka shi kuma karya azumi ga nasa matsayin. Saboda haka kamewar ana yin ta kamar yadda Allah ya faɗa, daga wato huduwa alfijir ne zuwa faduwar rana, wasu kuma zuwa lokacin da duhu ya shiga, kamar yadda Allah ya ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadi min al khaytil aswad min al fajr thumma atimmu siyam ila al-layl. Allah ya ce ana farawa ne za ku ci daga lokacin da rana ta faɗi zuwa lokacin da ta huɗu. Wannan tsakanin hudowar ranar da faɗuwar ta ba a ci. Shine wasu suka ce summa atimmu siyama ila al-layli. Wasu malamai suka ce ba daga faɗuwar rana ake ba, a'a, sai duhun dare ya shigo. Amma ba maganar su za a kalla ba, wanda aka saukarwa da Alqur'ani.
Shine Annabi Muhammadu. Manzo Allah me ya ce? Shine ya ce mutane ba za su gushe ba cikin alheri ma ajjalul fitra wa ta'akhkhara as-suhur, mutukar suna gaggawa buɗe baki, suna jinkirta shar, suna jinkirta sahur. To kenan tunda ice a gaggauta, yana nufin ranar na faɗuwa shikenan sai ami, shikenan mutum sai ya sha ruwa, yana shan ruwa ya sauƙi wannan azumin nasa. Sannan kuma da kamewa gabaran duk abin da yake na jima'i, na saduwa, shi ma sharaɗi ne na biyar kenan, wato na huɗu a cikin sharruɗa da suke dole ne mai azumi ya kiyaye su. Da abin da zai kusantar da mutum ga iyalinsa dole ne ya kauce masa. Amma an tambayi sai da Aisha, aka ce, Aisha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kusantar ku da azumi? Tace yubashiru nan nabi, manzo Allah yana runguman mu yana azumi. Sai wani ya ce, to mu ma za mu iya kenan. Sai ya ce a'a, manzo Allah shine mafi riƙewar ku zuciya ko gabbai. Ku ba ku mallaki gaba ko zuciya ko wato jikinku ba, amma manzo Allah ya mallaki nasa. Saboda haka duk abin da zai kai ga saduwa haramun ne. Sannan kuma duk abin da zai kai na biyar shine wato istimna'i ko istiba, shine mutum ya zama yayi wasa da gabansa dan biyan buƙata, shi ma wannan haramun ne. Shi ba ma zancen a cikin azumi ba, ko ba ma azumin ba ya haramta. Abu na shida shine wato kamewa gaburan mayar da amai, shi ma yana bata azumi. Amai ya zo mutum lokacin da ya aman, maimakon ya tsaya sai kuma ya dinga da shi, to shi ma yana janyo abin da ya shafi wannan. Duk mutumin da kuma wannan ɗayan wannan abin ya same shi ya karya ɗayan wannan, to kuma ana buƙatar kafara iri uku a kansa. Ko dai ‘yantar da bawa, in ba zai iya ba zai yi azumin wata 2, in ba zai iya ba zai ciyar da miskini 60, ciyar da mutum 60. Yanzu da mutum zai karya azuminsa da gangan, to azumi 60 ko me ko ciyarwa 60. Yadda wata rana ina yawan faɗi, musamman aure da ake ɗaura irin dab da azumin nan, dab da azumi. Ka san akwai ɗaura ɗauran aure yanzu ran ju, to ai na gobe yanzu akwai na rana ita yau ma. Kaga rana ita ana igwe me? Ana igobe? Eh? Ana ito ran da za a ɗauka, ran da za a ɗauka ma akwai ɗaurin aure rana ita yau. Kaga kenan yau za a ɗauka a waye da shi gobe. Kai ka san irin wannan aure dole ai barna. Shine wani program da nake a rediyo, wata taɓa yin tambaya, ce namiji ne tambayar yake cewa irin wannan auren suka yi da shi da matar da mijai da suka kwan 10 ba su azumi. Kwanan su 10, malam bafa. Kwa irin wannan an je gaba an yi dab a kwan 10 a azumi. Sarkin ladanai. Kai, wannan barnar, eh? Wannan barnar ta isa. Sau nawa? Sau 10. Sai sun shekara 2 suna me? Eh? Wata 20. Kaga shekara 2 ba wata nawa kenan? Shekara 2 ba wata 4. Ai dole sai wani ya riske su. Sai wani kwana 10 10. Tambayar da yake shine yana tambaya a kan lawo, wallahi ya tsinci kansa a cikin wani irin yanayi, gashi gashi ya kwana 10 ya yi aure dab da azumi sun kwana. Kai, waɗannan ai duka ne makensu, billahi lazi a zane su. Duk da dai magana ta gaskiya kuskure ne, kullum ina maimaita ɗaurin aure irin wannan. Ɗaura aure ƙasa da sati 2 azumi, tsakani da Allah malam baffa, in dai ba a ko Ba a kai zuciya nesa ba, ai za a yi taɓarna ko malam kawu. Eh, dan yana ta to shine fa. Kaga so cikin lada ne dake tsofaffin hannu ne ko eh malaya, kaga su ai to shine dai. Eh, oh yalla bai ko. Da saboda haka almuhim dai shine sai an kauce wa irin wannan abu, saboda yana janyo laifuka da barna da abubuwa masu yawan gaske. Na'am? Suna yi? Shi azumi yana tabbata akan mutum da balaga ne kurum. Yaron da ya kai aƙalla ka sa man namiji ya zama shekara 15 mafi ƙanƙanta. 15. Ita kuma mace ka sa mata daga shekara 9 zuwa 10. Ko bisa al'ada ma, ko a haka in ka kalli gidaje za ga maza mata sun fi maza ƙoƙarin azumi. Ko a yara, in mutum yana da yara, za ga mace sai ta azumi, amma ya ga namiji ya me ya kasa yi. Eh? O ya zargi kansa. Eh? A'a, to ai ba zancen ka. Ɗaya ne ba kai ba? To almuhim dai za ka tarar mata sun fi maza me? Sun fi maza ƙoƙari. To wannan yana da alaƙa da juriyar da suke da shi. So dai almuhim yana fara daga 9, 10 mata. Daga inda suka fara al'adan nan, to shikenan azumi ya hau kansu, su kuma na maza ina? Eh, za mu zo kanta. Wannan kenan. So da haka idan mutum ya tashi zai wannan. Idan mutum ya ga wata kamar yadda ya faɗa, mutum zai yi addu'ar Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamatu rabbi wa rabbukum la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan ita ce abin da ake so mutum ya, amma a taƙaice dan ta zama ta yi sauƙi ga kowa shine mutum ya ce Allahumma ahillahu alaina bil amn wal imani was salamatu, shikenan. Iya nan gurin ta wannan mutum iya wannan yayi, shikenan ya gama ta shigowar wata da kuma ganin jinjirin wata bayan waccan addu'a. To saboda haka kafarar guda uku ce, ko ‘yantarwa, ko azumi, ko ciyarwa, ko guda biyu. Amma ko waɗanda ko musulunci ya musu rangwame, su kawai kullun ciyarwa za su yi, kullun ciyarwa za su yi. Na farko mace mai ciki, ita ba a cewa ta jira sai wani shekarar ta yi, saboda wata shekara kuma tana me? Tana shayarwa, ko? Saboda haka idan mace tana da ciki tana jin tsoron abin da yake cikinta zai cutu, to abin da ake nema a kanta kawai shine ta yi ciyarwa. Kullum ta ciyar da mudu, ko kuma ta samu garjejen ƙato majiyin ƙarfi mai ci sosai, ai me a bashi ya ci, shikenan ko? Eh, dafaffe, dafaffe a dafa, kuma ba za ta yi ba sai da izinin mijinta, domin in ta bayar ba da izinin mijinta ba, akwai malaman da suke cewa wannan abin da ta ba ta sauke nauyin azumin da yake kanta ba, domin abincin nawaye nasa ne. So da haka sai ta nemi izini, ba zan iya azumi ba amma zan dinga ciyarwa cikin abincin da za a dinga yi na azumi, sai ce na yadda, shikenan sai a yi. Don aka yi wannan, to shikenan kaga an ta sauke, kullum za ta yi na cikin kwano yayi, cikin kwano yayi shine ai mafi ninjaye zai hala mutum ya haura kwano guda ko ya cikin kwano sosai aka samu misali garjeje wanda zai ci abinci sosai ko eh ko wannan ma aka yayi, amma dai shi abin da aka fi buƙata a bayar da wannan ƙudirin da wannan niyyar, ba ka bayar da abincin a matsayin kyauta na buɗe baki ko na shan ruwa ko na makamancin. A'a, ta ƙudurce a ranta wannan na azumin da ban yau ba ne, sai ta bayar. Sai a nemo wanda zai ci sosai. Ko rikila da nai kaga ba misali ga su arama, ai kaga gani ka san da ba ko ba da baki yawwa ka gani. To shine, to idan aka samu Irin su Mahir misali, shikenan in kali a maja a to majabaki ya ce mai to kai aran kana da ci sosai ko yawa, to shi majabaki ya ce mai da ci sosai. To dai almuhim shine ai wannan da macen da take da ciki, da mace mai shayarwa, sannan kuma da tsoho dattijo wanda shekaru suka cin masa ba zai iya yin azumi ba, wanda ba zai iya yi ba. Akwai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk mutumin da ya shekara 70, wata ruwaya ta ce 90, to Allah yana ɗauke masa duk ibadun da bai ba, Allah yana rama masa, ma'ana yana ba shi ladan wannan ibadar ko yayi ko bai yi ba. Wata ruwaya ta ce manzo Allah ya ce wanda ya shekara 70, wasu ka ce 90, cewar Allah yana jin nauyi da kunya ya jefa wannan mutumin a cikin wutar jahannama. Wata ruwaya ta ce a'a, wanda i farin gashi furfura ana jin nauyi da kunya a sashi a wuta. Amma da ke yanzu shi farin gashi ya zama gama gari, ko da shekaru ko ba shekaru za a iya yin sa ko amma yanzu misali ga kamar suna diyar mala awalu, ai kaga shi daman na ka'ida ne, ya je fito ko ga su Malam Yusuf ko mai kanti, to din nasi. Amma misali amma yawa daman nan nake so in zo ai ya, amma kaga zan sarkin lada ne ai gaggawa ye, yawa ye gaggawa ye na ko diyar ko na su sarkin lada ne gaggawa nasu to na ado ne. To shine to amma idan mutum ya yi ɗayan wannan, Allah yana ɗauke masa wannan abin daga kansa. To amma wasu malamai suna cewa to tun dan akwai ɗaukewar Allah a kai, to kenan ba buƙatar ya ciyarwar sallah kuma lokacin da ya samu ya iya tashi yayi tayi, wacce bai bata wuce. Amma malamai sun ce ba haka ba ne, saboda akwai hadisin manzon Allah. Wani mutumi da ya zo ce, ya Rasulullahi, babata ta mutu da azumi a kanta, zan rama mata? Allah manzon Allah ya ce idan ana bin baba ka bashi zaka biya? Ya ce zan biya ya Rasulullahi. Sai ya ce to fa dainullahi a haqqu an yuqda, bashin Allah shi ya fi cancanta a biya. Shi yasa yanzu da dattijo mai shekaru azumi zai kama yana rashin lafiya, kai ko ba mai shekaru ba, ko waye, rashin lafiya ta kama mutum da azumi, bai iya yin azumi ba har yayi wafa, sai bayan da azumi ya fita kuma ya mutu, to fa wannan azumin sai an biya shi. Allah ya sa an gane karatun. Yawai shine to sai ko ai ciyarwa ko a biya. Amma rajihin malamai tafiya ma suka yi akan ba zancen ciyarwa, domin yana da ‘'ya'ya garada ko karata ko masu ƙarfi ko kaza wanda za su iya me, za su iya rama azumin. Mutum ɗaya zai iya ɗauka, in kuma an ga dama sai a yi shi a rabon gado shi ma. Sai a yi lizzakar musulmi hazulun sai ba namiji biyu mace ɗaya, domin duka ‘'ya'yan waye? ‘Ya'yansa ne, ‘ya'yansa ne. Saboda haka idan mutum ya mutu a wannan lokaci za a biya azumin da yake me yake kansa, domin azumin ya riske shi da ransa, sai da azumin ya tafi sannan ya me ne da su. To amma idan kuma a wannan gaba an tabbatar bai da lafiya kuma an kasa, ana kallon shekaru sun zo mar, ko wata shekara ake jira ma dai haka za a kuma, to shine sai a sa masa kwano. Wannan kuma kowa zai iya yi a 'ya'yansa, ko wani masoyinsa ma zai iya yi, cewa ni na sa wa na kwanan azuminsa kullum a zuwa ɗauka. Amma fa da kuma za ka furta ba kai ba, to ka sani fa kuma nauyi da haƙƙin azumin ya da kanka. Shi yasa idan ba za ka iya ba, har wani ba zai azumi ba ka ce na ɗau nauyin ciyarwarsa, ba a yi, kar ka soma. In ba za ka iya ba, kawai ka ban masa kayansa ya nemo me, ya nemo mai mar ko ya nemi mafita kai da zai iya ɗauka ya warware. Amma in ba haka ba, to sai ga mutum da ƙarshe ya faɗa cikin kuma saɓan Allah da ba zai iya kuɓuta ba. Allah ya tsare mu. So da haka waɗannan dai ba za su yi azumi ba. Su azumi an sauke musu shi gaburan kansu, ba za su yi shi ba. Na'am.
An fara azumi sai mutum ya rasu, Iya wanda bai bane zai yi.
Na'am. Iya wanda bai ba. Yanzu misali ana cikin yi, sai yana rashin lafiya yayi 10, sai ya mutu a cikin 10, to wannan goman ce kawai a kansa. Amma wancan daman bai ma ba kafin ya zo, wai bayan ya rasu ne aka ci gaba da yi. Saboda haka wanda dai yake da rai a kansu, su waɗannan iya su za a bi, za a rama masa. Da kuma abubuwan da ake buƙata ne azumi yayi shine wato jinkirta sahur da gaggawa buɗe baki. Manzo Allah sai da ya addu'a ya ce Allah ka ji kan masu yin sahur. Saboda haka ka tashi kai sahur. Har manzo Allah yana cewa ya ce ku yi sahur koda da makwarwar ruwa ne. Ma'ana ko ruwa ne ka farka ka sha da sunan sahur ka koma. Amma ana yin sahur din? Yau ai kai kana da mai maka ne. Shine dalilin da yasa kai za a tashe ka dan za a yi maka girkin sahur. To kai kana yi. Ko majabaki? To wato majabaki ne ban dariya. Ba fa magana ne ba, kawai juya ne na kalli majabaki, amma ce mun yake yi wai ai shi ma yana sahur kowane lokaci. Ai majabaki ban ce baka sahur ba. Ko ban ce baka da mai tashin ka ba ko? Eh. To saboda haka dai ayi sahur. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana dore. Ya hana dore. Duk da akwai dore na sahabbai daban da namu. Su ban an ce doran sahabbai shine mutum ya yi sahur lokacin shan ruwa ya riƙe cikinsa sai a dora kawai sai wani sahur din. Shine me? Shine dore, shine Wisal, shine doran sahabbai. Mu kuma nan mun ce dore shine mutum ya ci abinci ƙarfe 12 na dare, ƙarfe 1, wai bai tashi ƙarfe 3 ya ci ba ko 4, sai ya ce me? Dore yake yi. A wannan ba dore kai ba Alaji. Amma dai manzo Allah ya ce Allah ka ji kan masu yin sahur, Allah ka sa mu cikin masu yin sahur din. Kuma a jinkirta sahur daga sunnar azumi ai gaggawa buɗe baki. Kaga wannan ba ƙaramin abun duba ba ne ga ladanai. Ko malam Bafa, dole ladanai su kula. Dole ladanai su kula. Ce rana wani mutum ya mafarki, sai zo gun Imam Maliku a firgice. Me ya faru? Sai ce mafarki yana toshe al'aurorin mata. Ya ce masa kai me kai me kai? Ce shi ladan ne. Ya ce ai kaji inda zancen yake. Ma'ana baya dan jinkirta ne a lokaci daga kawai ba kawai kaga gaggawa ake a kira. To na kira ga ladanai su bi sahur, su dinga ba za a ce kar ai akan lokaci ba, amma dai a me a jinkirta shi, a jira irin minti 5 ya rage minti 3, a dot tana yi kawai a ƙwara shi kenan, an san an me, an san an gama. Shi ma buɗe baki a yi gaggawa, in ji manzan Allah. Wancan jinkirta wannan kaga kenan ka auna za ga awannin sun ragu. Yanzu kamar mu nan Najeriya muna yin azumi kamar na awa 13 haka ko 12 ne ko 11, 12 nan tsukukin haka muke yin azumi. Amma akwai su ƙasashe da ranar ne gugulin na ɗan manta su da na gani, akwai waɗanda wanda za ka ga ranar su awa 2, daren su na awa 2 ne ko awa 3 shine za gan shi. Za ka tarar ko a Ingila an ce za ka tarar ƙarfe 10 dare rana ba ta faɗi ba. 10 agogo in nuna ma 10 p.m., ƙarfe 10, amma ga rana nan tana neman faɗuwa ba ta faɗi ba. To akwai ƙasashen da awa 2 ne, awa 3 ne daren su shikenan. Awa 2, awa 3 dare shikenan, an yi dare an gama. To da haka wannan ma sai fa sun cika wancan ƙa'idar. Kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytil aswadi min al fajr. Duk da dai akwai malaman da suke cewa idan awannin sun yi yawan da zai cutar da jiki, to za a iya rage lokacinsa. Amma dai hudowa alfijir ne zuwa me?
Zuwa faduwar rana. To kuma akwai waɗanda ranar su ai ba ta wuce awa 3, awa 4 ko? Misali yanzu kamar su Rasha da nan da ake da me sanyi mai ƙarfi. Eh, akwai ƙasashen da su za ga ranar su duka ta awa 2 ce ko awa 3, don mu'amala a dare ake yin ta kawai. To dai almuhim shine ana ɗaukan azumi daga huduwar rana zuwa me, zuwa faɗuwar rana. Daga nan gurin shikenan sai a sauke. Sannan yana daga abin da ake buƙata shine mudarasa ta alqur'ani, karatu alqur'ani a cikin watan Ramadan. Na'am.
Mutum ke sahur. A ci abinci a farkon dare ke da sai dab da.
Yawwa, shine kar a ci abinci a farkon dare sai dab da a sahur yayi, dab da alfijir kenan. To ai shine in ka kalla shine zai ba wa cikin ka damar abincin ya yi aiki, ka ji baka ji yunwa da yawa ba, domin wanda ya ci ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 ba zai daidai da wanda ya ci ƙarfe 4 ko ƙarfe 4:30 ba ko? Dan wannan tazarar zaka ga an sami rangwami. Shi yasa Allah ya ce yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. To saboda haka akwai, kafin mu je wato karatun alqur'ani, akwai kuma kamewa ga baran maganganu. Wannan shine muhimmin abu. Duk mai azumi abin da ake so shine ya kame gabaran surutu da hira. Manzo Allah yana cewa Allah ya faɗa wanda bai bashe da ƙarya ba da zancen ƙarya ko man lam yada qawli zur wa shahadatu zur fa laysa lillahi hajjatun ay yada ta'amu wa sharabuhu. Wanda duk bai bar shi da ƙarya da zancen ƙarya ba, to Allah ba shi da buƙata a gunsa ya bar ci da sha. Kawai ma'ana in dai baka bari ba to ka ci gaba da ci da shanka kawai. Wannan abin ba zai hana wannan abin, wannan azumin naka bai da amfani a gun Allah. Ma'ana ba yi da rana. To da haka wajibi ne duk sanda mutum ya ɗau azumi to a ga ɗabi'unsa sun canza. Ya koma karatu alƙur'ani, zikiri, la ilaha illallahu da salatin annabi Muhammadu da istighfari. Wannan su ne muhimman abubuwan da ake buƙata duk mutumin da ya yi azumi ya zama yana yin su. Wata Ramadana wata ne mai daraja, shi saka da Allah ya tashi saukar da Alƙur'ani ya saukar da shi a watan mai Ramadana. Shi yasa ya ce shahru Ramadana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Allah ya saukar da Alƙur'ani a watan Ramadana, kuma da zai saukar da shi sai ya saukar da shi a daren Lailatul Qadri. Daren Lailatul Qadri, inna anzalnahu fi lailatul mubarak. Mun saukar da shi a dare mai albarka. Dare mai albarka, dare mai albarka shine daren Lailatul Qadri. Kuma aka saukarwa da annabin da yafi kowanne annabi shine Annabi Muhammad. Shi yasa abin zai nuna ma Alqur'ani ya sauka a wata mai girma, a dare mai alfarma, ga annabi mai girma. To haka Allah ya saukar da shi. Shi saka malamai suka ce da Allah ya zaɓi ya saukar da shi a daren Lailatul Qadri saboda shi ne ba wani dare da ya fi daren Lailatul Qadri daraja gun Allah. Dalili, so da shi ne wanda Allah ya ce dare ne guda ɗaya da yake daidai da wata 1000. Ba wani dare da Allah ya ce in kai abu kana da ladan wanda yi wata 1000 a cikin sa ban da daren Lailatul Qadri. Ko? Shi kadai ne. Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Lailatul Qadr ya fi wata 1000. Wata dubun nan fa shine kusan shekara 83 da watanni. In kai tsayuwar wannan to kana da ladan wanda ya shekara 83 yana bautar Allah. Shi yasa sirrin da yake cikin sa ya isa. Ce Annabi Musa ya tambayi Ubangiji, ya ce ya Ubangiji, wai ni a cikin halitta akwai wanda kai wa irin tagomashin da kai mun? Ni fazance ne da kai, ni kalimun ne. Sai Ubangiji ya ce masa, Musa, ai ba annabinsu ba ma, akwai al'ummar da za ta zo a bayanka, za ta yi azumi, lokacin da ta zo shan ruwa jikinta ya canza, Yawunsa ya ɗauke, idansa ya juya. Yace wannan lokacin ina yanke duk hijabin da yake tsakanina da shi. Kai kuma sai da na sa su hijabi 70,000 tsakanin ni da kai. Shi ko wanda ya ibadar azumi zai sha ruwa, wannan dab da shan ruwan ka daga hannu kai addu'a, to duk hijabi tsakanin kai da Allah babu shi. Kawai kana cewa Allah zai ce wani, kawai kaza ya ce na baka, kaza ya ce na ƙara ma, kaza na, kawai kana faɗi yana na baka, na baka, na baka. Allah kai mana. Da haka tsaya ya addu'a dab da shan ruwa. Dan mutum ya je harami a Makka ko Madina, za ga lokacin da rana take ƙoƙarin faɗuwa, lokacin za ga mutane an tashi, kowa yana ta addu'a, na ta kuka, ko a har ko lokacin aikin hajji a Arfa, ga mutane an tashi tsaye ana ta kuka, ana ta gaya wa Allah bukatu, ana ta gaya wa Allah bukatu, saboda ƙofa ce da take Allah yake amsar bukatu, yake karɓa. To Allah ya karɓa mana. Daren Lailatul Qadr dare ne guda ɗaya mai daraja. Dare ne da ake samun sa a goman yaushe? A goman ƙarshe, goman ƙarshen kuma a marago. Haka manzo Allah ya ce ku nemi daren Lailatul Qadr ku fi me? Fi ashril awakhir, a goman ƙarshe, goman ƙarshen kuma a wuturinta, ko ya zama 21, 23, 25, 27, 20 da nawa? 29. To amma in ka kalla Alqur'ani zaka gane Alqur'ani ya faɗi daren Lailatul Qadri lokacin da yake ake ganin sa. Kawai ana ganin daren Lailatul Qadr ran 27 ne, daren 27 shikenan magana. Iya maganar. Amma wancan an faɗa a dage dan a dage din. Amma Alqur'ani ya gama magana duka. Surorin Alqur'ani guda 114 ne. Idan ka ɗauko Suratul Qadr daga Baƙara zuwa kanta, zai baka sura 97. Kaga nawa ce ta fita? Bakwai ta fita. Idan ka ɗauko daga Nasu ka tafi sama, zai baka sura 17. Nawa ce ta sake fita? Bakwai. Daga sama ita ce ta 97, daga ƙasa in ka ɗauko ita ce ta 17. Bakwan ka ta fita. Sannan Allah ya faɗi Lailatul Qadr sau uku a Alƙur'ani. Sau uku rak ta zo, kuma harafi tara ne da ita. Tara tara sau uku nawa? Nawa zai baka? Zai baka daidai 27. Sannan in ka karanta kalmomin Alƙur'ani, kalmomin inna anzalnahu, ka zo daidai hiya. Hiya ita ce me? Ita ce. To hiyan ita ce ta 27. Ka ga nawan ka ta fita? 27 ka ta fita. Kace inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahar, tanazzalul mala'ikati warruhu fiha biiznihi min kulli amr, salamun hiya. An yi tsallake, ku sake dawo da ita. Ai sai kun dawo da ita. Mu je. Ehe, ku ɗauko ta ku duba ta, saboda in za ka yi mata ɗaya ɗaya ɗayan nan sai ka ga ta ba wa mutane. Inna anzalnahu fi lailatul wa ma adraka ma adraka ma ya tafi takwas. Yawwa, nan muka haɗe ko? Yau adraka da ma, to yawwa, to adraka daban, mama daban. Idan ka haɗe su ne za su baka nawa? 27. Hiya ita ce daidai ta 27. Inna, muje biya ta za ku yi da kanku. Inna anzalnahu
في ليلة القدر، ليلة وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر.
A
تنزل الملائكة
Mala'ikatu.
والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي.
Ta fita. Salamun hiya ta baka nawa? 27 daidai. Hiyan ita ce me daren Lailatul Qadri. Saboda haka almuhim, Alqur'ani ma a haka ya me, a haka ya fito da ita. Saboda haka kana bin surar da abin da yake cikinta zai nuna ma ka neme ta a daren nawa? Daren 27. Saboda haka Allah ya haɗa mu da daren Lailatul Qadri saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alherin da yake ciki Allah ya sada mu da shi, abin ki Allah ya raba mu da shi. Sai babban kira musamman ga wanda suke Allah ya ba su dama a daure a yi ciyarwa. Ciyarwa ba abin da ba ta bayarwa. Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk mutumin da ya ciyarwa, Allah ya ciyar da mai shan ruwa, wanda yake azumi, ya bashi abin da ya buɗe baki, to Allah zai bashi ladan wanda ya yi azumin. Irin ladan da zai samu irinsa za a baka, ba tare da an tauye nasa ba. Saboda haka ga kenan kai kayi azumi biyu, uku, gwargwadon adadin da ka ciyar, gwargwadon me